A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A 'yan uwana 'yan Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin da yasa nake da buƙatar na yi magana a social media, waɗansu maganganu da na ji suna yawo na cewa ni Nura Usaini na tura a bawa Dr. Ahmad Gumi haƙuri akan ni na zage shi. To sai na zaci ba ni Nuran ake nufi ba, tunda Nura Hussein suna da yawa. Da na bincika sai na ji an ce Nura Hussein ɗan fim ɗin Hausa. Ni kuma na san ni ne Nura Hussein ɗan fim ɗin Hausa, amma ni ban yi zagi ba. Domin ni abin da na faɗa shine abin da na faɗa wa dakta a baya, shi zan maimaita a yanzu. Wannan kuma ba kalma ba ce ta zagi. Cewa idan kana ra'ayinka ka ce mu da muke yin Janar Muhammadu Buhari, wanda ya kuma ƙoƙarin saka ku a cikin wahala ta shekara 4, Allah ya la'ane shi. Wannan abun kuskure ne. Babu wani addini da iya da wannan tsarin don mutum baya ra'ayinka ko baya yin fahimtarka ka ce Allah ya la'ance shi. Wannan abun kuskure ne, har na ce Annabi ya ce tarji'ul la'anata ilaikum. Sannan addinin Musulunci addini ne da yake da cike da adalci, domin addinin Musulunci hatta gumaka ya hana waɗanda suke musulmai su zagi gumaka, domin kada waɗanda suke bauta musu su zagi Allah adwan bi ghairi ilmin. Sannan na biyu na ce kuliya ta raba rigima tsakanin wanda ma yake musulmi da wanda ba musulmi ba, ballantana bambanci na aƙida ko na siyasa. Kuliya ta ce lakum dinukum waliyad dini, kai addininka na addini na, ma'ana kai ra'ayinka na ra'ayina, kai jam'iyyarka in yi jam'iyyata, kai ɗan takararka in yi ɗan takarata. Kuma mu abin da ya sa muke yin Janar Muhammadu Buhari, magana ta gaskiya, aƙida ce muka saka wa kanmu, kuma wallahi babu ranar denawa. Dalili, mun duba nagarta, mun duba cancanta, mun duba matsayi. Me yasa duk in an tashi magana ba a faɗan quality da daraja da martaba irin ta Janar Muhammadu Buhari? Bawan Allah nan ya yi gwamna a North East lokacin da Adamawa da Maiduguri da Yobe suna haɗe, ba a tuhume shi da sata ba. Mutumin nan ya yi ministan man fetur, shi ya gina refinery guda biyu a Najeriya, ba a tuhume shi da sata ba. Mutumin nan ya zo ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, shugaban ƙasa na soja mai cikakken iko wanda yake amfani da decree, ba majalisa, ɗibi da kanka, ba a taɓa tuhumarsa da sata ba. Mutumin nan ya riƙe PTF, an ga irin ayyukan da PTF ta yi, bai yi sata ba. Ya zo ya zama shugaban ƙasa yau a Najeriya, gidajensa birak a Najeriya, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Daura. Yanzu ike ƙoƙarin samun wanda zai samu a Abuja. Na farko kenan, ba shi da account a ƙasar waje. Na biyu kenan. Na uku, ba shi da gida a ƙasar waje, ba shi da rijiyar mai. Yaya mutumin nan yana da duk wata daraja za mu ɓoye? Mu yin Buhari da fa muke yi, muna son sa ne saboda mun san Buhari yana son mu kamar yadda yake son Najeriya. Ku da kuke cewa ba ma son ku, ba son ku ne ba ma yi ba, mun fi son kanmu fiye da ku kamar yadda kun fi son kanku fiye da mu. Kuma abin da nake so in tabbatar muku da shi ne, wallahi tallahi gaskiya da ƙarya dama sun saba kokawa. Ka je ka tambayi tarihi, ƙarya ba ta taɓa baka da gaskiya ba. Mu in ka fito ka zage mu, wallahi mu zagi a jikinmu ado ne. Dama duk mutumin da hujja ta ƙare masa, ƙarshen tuka-tiki ya yi zagi. To mu ba ma zagi, domin san me manzo Allah ya faɗa akan wanda izagi iyayen wani. Sannan na ƙarshe ina so in gaya mana cewa mu Janar Muhammadu Buhari addu'a muke masa, Allah ya yawaita mana irinsa. Kuma sannan Allah ya taimaki Najeriya, kamar yadda idan mun fita wasu ƙasashe muke ganin ci gaba. Mun ga alama a Najeriya. Mun ga yadda aka samu ci gaba ɓangaren wutar lantarki, ba ƙasar da za ta yi arziki ba wutar lantarki. Mun ga yadda aka samu ci gaba ɓangaren gina hanyoyi. Alhamdulillah, duk wanda yake yawo tsakanin ƙasashen kudu da yamma da arewa, kudu maso kudu, da ƙasashen ɓangaren Inyamurai da ɓangaren Hausawa da ɓangaren Yarbawa, mun ga yadda ake aiki, ba wanda zai musa wannan. Mun ga yadda ake layin dogo, ma'ana titin jirgin ƙasa, ba wanda zai musa wannan. Mun ga yadda ake ƙoƙarin inganta tsaro fiye da bayan. Mun san inda muka fito, mun san a halin da muke ciki a yanzu. Wallahi yanzu tafi jiya, tafi shekaran jiya. Maganar talauci da mutane suke cewa Janar Muhammadu Buhari, wannan wani system ne Aka saka Najeriya a ciki kusan shekara 30 baya. Ya muke zato a shekara 4 Janar Muhammadu Buhari zai fitar da mu daga cikin wannan halin? Ba zai yiwu ba. Dole ne mu matasa, musamman 'yan arewa, mu samu bakin magana. Ba za ku dinga jan mu kamar ragunan layya ba. Abin da kuke so shi muke so, ba zai yiwu ba. Dole mu ma muna ya kamata ya zama muna da 'yanci, muna da ra'ayi. This is the beauty of democracy. Mutum a bashi ya yi ra'ayinsa, amma in ka yi ra'ayinka ni na yi ra'ayina na yi laifi, wannan ba 'yanci ba ne. So yanzu ba ma cikin ƙangin bauta, dole ne kowannen mu a bashi dama ya zaɓi abin da yake so. Shi sa dan mutum ya ce baya Buhari, mu ba ma zaginsa, illa iyaka mu nuna masa muhimmancin yin Janar Muhammadu Buhari. Mu ɗan arewa, duk lokacin da ɗan arewa yake mulki, me yasa za mu ca mu ta zaginsa, mu ta la'antarsa? Me laifin Buhari? Kayan wa ya ɗauka? Ya mutumin da yake rigima akan ɗan shekara 76 yana rigima akan ya mutum zai rayu, wanda bai fito duniya ba ma, ɗan ciki, ya zai zama ɗa, ya zama mai yanci a cikin Najeriya? Me laifinsa? Shekaru nawa ne suka rage wa Janar Muhammadu Buhari, ɗan shekara 76? In zai 100 ma, nawa ne ya rage? Sannan kar mu manta cewa Najeriya ba ta Buhari ba ce, Najeriya ta mu ce gaba ɗaya. Idan Najeriya ta yi kyau, mu muka fi kowa murna. Yau ba ma ganin halin da 'yan uwanmu suke tafiya, mutum ya hau jirgin ruwa a hanyar Libya ya nitse, mutum ya tafi jirgin ruwa a sai migrant. Ba ku ga yadda ake kashe mutane a kan za su tsallaka su shiga Europe saboda abin da za su ci? Mai laifin Buhari dan ya ce mi noma? Allah ya raba arzikin Najeriya. Abin da ya ba wa arewaci shine noma da kiwo. Ba ƙasar da za ta ci gaba ba ta iya ci da kanta. Mai laifin Buhari? Na tabbatar da cewa duk mutumin da ke kishin ƙasar nan zai girmama Janar Muhammadu Buhari, kuma wanda i soja tsawon shekaru har ya kai matsayin janaral, ba a taɓa tuhumarsa da kalma ta fasikanci ba. Mun faɗa, idan akwai wani ya fito ya faɗa. Mutum da quality ya yi building integrity, ku rufe idandunan mu, ku rufe bakunan mu, ku sa mu toshe kunnuwan mu, mu ki faɗa. Mu ba za mu iya wannan ba. Gwagwarmaya ce, mun san alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai talaka ya samu yanci a Najeriya. Ina wa kowa fatan alkhairi. Ni ban tura kowa ya ba wa kowa haƙuri ba, domin ban zagi kowa ba. Akan aƙida da nake daram, mu Buharism ne mu, baran da za mu daina Janar Muhammadu Buhari. Kuma mune wa kowa fatan alkhairi, Allah ya sa a yi zaɓuɓɓuka lafiya, a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ma'assalama.